Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Kamar da ka sani, shirin namu na Zauren Matasa shiri ne da muke kawo muku kowane mako. Haka zalika shi wannan shirin yana ɗauke da wato matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban. Haka zalika a wasu lokutan mukan gayyaci wato matasa domin tattauna tare da su game da abubuwan da ke faruwa game da matasa a yau da kullum. A cikin shirin namu da yau muna tare da matashiya wadda take cikin sana'o'i daban-daban, wadda kuma a shirin namu na yau za mu hira da ita game da yadda ta fara kuma abubuwa da ya danganci sana'ar nata. Kafin bayyana muku wace ce baƙuwar tamu ta yau, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo za mu dawo daga inda muka tsaya a dakace.
Albishirinku masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali TV. Gidan talabijin ɗin Tozali na farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa a decoder DSTV channel ta 393. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Ga waɗanda sai yanzu suka kasance tare da akwatin talabijin ɗinsu, muna cikin shirin namu na Zauren Matasa. Tare ne mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausi Musa Ɗan Tsoho. Kafin dai mu je hutun takaitaccen lokaci, na bayyana muku cewa muna tare da bakon mu ta yau, wadda ba kowa bace illa face Amira Ibrahim, wadda aka fi sani da Amis Luxuries. Barka da kasancewa tare da.
Na gode.
To kamar yadda kika ji na bayyana ko ke wace ce, ba wai na bayyana ko ke wace ce, na dai faɗa masu kallon mu sunan baƙuwar tamu ta yau, amma kuma zan baki dama ki bayyana musu ko ke wace ce.
Sunana Amira Ibrahim, wanda aka fi sani da Amis Luxuries. Ni 'yar jihar Kogi ce, but an haife ni a garin Kaduna. So ina zama a Kaduna da Abuja.
To Amis Luxuries, ko ya aka yi kika samu wannan sunan Amis Luxuries?
Okay, Amis na cire daga Amira, then Luxuries ai empire ne. So it's like Amis Luxuries, in ka ji luxuries ka san wurin da zaka iya samun different abubuwa ne. Ba wai lalle sai ka samu abu ɗaya ba, you can get anything da kike so in ka zo wurin.
Tabbas. Tabbas. Ko ya aka yi kika fara wannan sana'an naki?
To, ta farko tun na fara tun ina secondary school. Lokacin mun gama WAEC, to an zauna a gida ba abin yi.
Masha Allah. Ana zaman banza.
To in za a fita ma sai na roƙa kuɗin mota. So to sai na ce why not, bari in fara siyar da turaren wuta. That was abin da na fara yin da farko kenan. To da na fara siyar da turaren wuta sai na gani, ah, ai an fi yayin ma abaya. To bari in shiga abaya kawai. Sai na fara haɗa su su biyu, turaren wuta da abaya, haka dai har muka zo muka fara shifting sauran abubuwa a ciki.
To me ya janyo ra'ayinki kika fara wannan sana'an?
Farko ni ina son ƙamshi. Duk inda na je ko mutum ya wuce ni, in dai na ji ƙamshin shi, I have to turn back in kalli, ah, waye ne wannan? To so ina son ƙamshi. In na je gidan mutane, duk inda akwai ƙamshi dai akwai ni a ciki naturally. So na ce to me zai hana in shiga cikin turaren wuta? Sai na fara siyar da turaren wuta. Na fara siyarwa a hankali a hankali. To mutane kuma suna so. In sun siya suna so. A ni ma in na sama wani, in na yi irin turaren kaya haka na fita ko na je biki, za a ringa cewa, ah, me wani turare ne kike amfani da shi, kaza kaza. Sai in ce musu ai ni ne nake siyarwa. To daga wurin sai na fara ɗan samun encouragement encouragement har gashi nan ni dai a yau.
To shi kuma habayan kuma fa?
Abaya to an zo an yi wani trend lokacin da sallah ana sa abaya, in kin tuna. To na ga kowa da abaya, kowa na siyar da abaya.
Tabbas.
Na ce okay, to ni ma zan fara siyar da abaya. Da na fara posting sai na ga to ƴan uwa ne suka fara order da farko. To sai na ga ana order, an yi order yau a yi min referrals, an yi order yau kuma a ce quality shi yana da kyau ba kamar wanda suke siya daga wani wuri ba. So I was like okay, to shikenan sana'a ya zo, bari mu ci gaba.
Tabbas ya zo har gida.
A to shikenan sai muka fara, sai na fara siyarwa.
Shi ma habayan kenan.
Eh,
Tabbas kamar yadda kika faɗa, ban manta ba akwai lokacin da aka yi yayin habaya.
eh.
Wadda kowa na so ya sa habaya, kuma bikin sallan nan fa an yi yayin habaya sosai, an sa habaya sosai.
An yi yayin abaya gaskiya. Wallahi.
To in ce ba masu sawa ba kaɗai, hatta masu sayarwa sun yi ciniki kenan a wannan lokacin.
Eh, a sosai lokacin sosai.
To kin ce luxuries ɗin nan da wato ya ƙunshi a sunan wato sana'an naki, an kina sai da abubuwa daban-daban ne. To baya ga wato ma'ana bayan ga turaren wuta da kuma habayan da ke saidawa, akwai wasu abubuwan da ke saidawa kenan?
Akwai abubuwa kamar ni I'm a serial entrepreneur. Ina siyar da duk abin da ya zo yau ana trending, to shi kenan zan fara siyarwa. So ina siyar da abaya, turaren wuta, yaji, zannuwa, laces, har da takalma ma duk ina siyarwa. Wani zubin ma nakan yin pastries su kamar su small shops haka. To har da zoɓo ma in dai ana biki, gashi nan ga order, dukansu ina yin shi.
In ce komai da ruwanki.
Komai da ruwa.
Matashiyar tamu dai ta yau ba mai zaman banza ba ne, duk abin da ta samu tana ɗan tattaɓawa.
A'a, gaskiya. Because kin san time yana zuwa da kamar turaren wuta akwai time da ake siyan shi. Aka gama siyan na wuri sai ki gan shiru, to dole in kama wani kuma.
Tabbas. Kina nufin kenan wato kowane sana'a akwai lokacin da aka fi yawaita siyan abun da mutum ke saidawa?
Eh, haka ne dai because kamar yanzu ana ruwa, lokacin ruwa da lokacin sanyi an fi siya turaren wuta. Saboda ciki ɗaki yana ni ya ne ma zan
Yana danshi-danshi da kuma warin sanyi.
to lokacin turaren wuta kenan za ki ga mutane da yawa su yi ta placing order suna siya turaren wuta. Amma in lokacin zafi ya zo ba kowa yake son ga zafi sai ga kuma an sa turaren wuta, ba kowa yake son shi ba.
To haka kina nufin cewa kisa akwai wanda suke nufin suke bayyana cewa idan har suka fara sana'a wasu lokutan a samu kasuwa, wasu lokutan babu kasuwa.
Babu.
Hakan na tafiya da cewa akwai lokacin da ake yawan buƙatan abu da kuma akwai lokacin da ba a buƙata?
Eh, eh. To in baki san yanda ake yin shi ba to sai ki ce to tun da dai a ce lokacin zafi yanzu ba a siya turaren wuta sai in zauna. To ai dole kuɗi ya shigo. So dole ne to shine abin da ya sa nike in kama wannan.
Tabbas.
In dai lokacin turaren wuta ya kaman yanzu maybe an gama trending a baya aka koma kan lace, dole zan ɗauka lace.
Komai da ruwanki, duk abin da ya zo dai da ke za a dama.
Haka, haka, eh,
To kisan kowane sana'a dai dole ne mutum ya fuskanci wato ƙalubale kafin ya fara sana'an nasa.
haka.
To ke wani irin ƙalubale kika fuskanta?
To lokacin ni baba na bai yi believing a kana karatu kana sana'a ba.
Tabbas yawancin iyayenmu mun fuskanci wannan matsalan da su.
Tun ina yi a baya ranar da ya zo ya sani ai ko rana an yi kotu a gidanmu. A aka fara kiran dangi yau Aminatu ba ta so ta yi ba ta concentrating akan karatunta sai tana sana'a, me zan yi da kuɗi bayan wanda yake bani is it not okay? To an yi dai ya za a yi daga baya dai to aka zo aka bani. To shine kafin in fara kenan.
Ƙalubalen da kika fuskanta kenan.
To bayan kuma na fara, kin san rayuwar ɗan adam sai a hankali.
Tabbas.
Farko na fara daga family in still suna patronizing ina ba wai ba su siya ba amma ba shi ba.
Tabbas.
Akwai zancen bashi sosai. Zaki wani zubin ma za ki gan a ce sun siya abu 1,500 za su ban ɗari 1,000, 500 ɗin ba zan samu ba. Sai a ce in na yi magana a ce kina da baƙin hali. Wasu ma za a ce eh wasu ma za a ce a'a ɗan 500 ɗin ba za ki bari ba ai mu 'yan uwa ne.
Kina ganin cewa 'yan uwa suna ɗaya daga cikin wato masu wato kashewa mutane kasuwanci kenan?
Eh, gaskiya. To sai mutum ya yi ƙarfin hali in baka yi ƙarfin hali ba bayan da za ka yi ka wuce irin challenges na 'yan uwan nan. Za ka zo kuma aka zo na 'yan waje. At least na 'yan uwa ne ba za ki iya musu masifa ba. 'Yan waje kuma to nasu ma gashi nan ya zo. In sun siya abu wani ma wasu ma za ka gan za su rantse yi haƙuri zan kawo miki ki bani one week har za ka ga ai one month baka samu kuɗinka ba. In ka yi magana a ce baka da haƙuri wurin biyan bashi ko a ce ai na saba siya saboda yau ban biya ba ne ba za ki bani ba, all these things sai to.
Haƙuri.
Amma ni dai yanzu a haka bana ba da bashi yanzu.
To, sana'a na tafiya kenan ba tare da bashi ba kuwa?
Bana ba da bashi. To bai tafiya haka amma akwai wanda dai na san in na ba su za su bani. Akwai wanda yanzu in na ba su ba za su bani ba. So su in na yi cancel ɗinsu daga cikin sana'a na bana ba su kuma. Sai kuma delivery.
Mm.
Delivery damuwa ne babba. Wasu customers ba su irin yadda da a'a ba laifinki ba ne, laifin driver ne ko suppliers ɗinki ne ba su tura miki kaya ba.
Tabbas.
To wasu akwai during sallar nan ina da delivery. Ya kamata in anso Abuja nan daga Kano. To sai da na yi kwana 3 kayan bai zo ba.
Kwana 3?
Supplier ya tura, yaron supplier ya ce ya kai garage. To daga garage ne ya iso.
Ba a san inda yake ba har kwana 3.
Na ba da haƙuri, na ba da haƙuri. Na ce ta bari in miyar da kuɗin. Ta ce a'a, ina za ta samu wani. Haka dai ta zo ta ini in je garage, ita ta je dai, daga baya dai kaya ya zo ya iso. To kin ga wannan two problems ɗin nan gaskiya akwai ina samun matsala da su. Amma to yanzu dai na samu number wani driver, so duk kayan da zai zo zan kira shi musamman, ka je shagon wancan ka anso mu ka kawo mu, shikenan.
Mafitan da kika samu kenan.
Eh, shine mafitan da na samu akan wannan challenges na drivers ɗin da long deliveries ɗin.
To ta hanyar nan kin riga kin kawo da matsalan wato daɗewa ce kaya ya daɗe kafin ya iso gare ki. To za mu koma da ke baya game da wato yadda kika dakatar, kika katse wato bayar da bashi. To wani shawara zaki ba wa matasanmu, musamman wanda suke sha'awan shiga sana'a da kuma wanda suke cikin sana'a wadda wato sun gaji da harkar bayar da bashi amma ba su san hanyar da za su bi ba domin wato su dakatar da shi, su daina yin shi kwata-kwata a cikin sana'ar nasu?
To bashi dai yana kashe kasuwa.
Tabbas.
So ni shawarar da zan ba da shi ne, in kin san in kika bata ko in kika bashi ba zai biya ba ko ba za ta biya ba, ke ki ba da. Because ni abin da na zo na lura da customers ba, in sun san kaman kina da eager nan, kina da irin kina so a siya kayanki, Ita wurin ne suke samun irin ƙwarin gwiwa da za su zo su same ki su ce a ba ni bashin kaza, saboda sun san dai kina so ki siyar da kayanki, to dole ne ki ba su.
Kina Allah Allah a siya kayanki.
To in kika nuna musu ko an siya ko ba a siya ba bai dame ki ba. Kuma in kika nuna musu ko an siya ko ba a siya ba bai dame ki ba, to kin gani at least dai ta wannan wurin za su samu, oh, kina da customers, ko ban zo na siya ba wasu za su siya. So in za su zo dai za su dan nemi wasu sai ji su kawo miki. So gaskiya ki san yadda za ki yi tackling ɗinsu, su san yadda, sorry, ki san yadda za su yi tackling ɗinsu, saboda in kika ba su bashin kika san ba za su biya ba, to ba amfani badawa. Kuma za ki gan ba jari, ba jari, ba riba.
Tabbas. Tabbas, kuma ba a san haka, babu amfani kenan.
Eh,
Ka yi sana'a baka samu jarin ka ba, kuma gashi nan ma riban ma duk baka samu ba.
to babu.
Tabbas. To yanzu za mu je ga tambayan mu na gaba. To me ke ƙarfafa miki a cikin wannan sana'an naki da kike wato ciki?
Okay. To gaskiya farko zan ce family na still. Because daga baya after all the matsala ba za ki siyar ba da sun gan dai I'm serious about it, to su ne suke bani ƙarfin gwiwa game da shi. Sai kuma ai kana sana'a kana samun kuɗi. To ina samun kuɗi, ina samun riba, ina ma kaina abu da shi, ba sai na je gida na tambaya ba. To ai
Duk hakan ya ƙarfafa miki.
eh, duk hakan ya ƙarfafa min gwiwa. To
To wani irin ci gaba ce kin samu a wannan sana'an naki? Kin san kowane sana'a akwai wato ci gaba ka samu a cikin wato sana'an naka, ko mun ƙanƙantan shi da kuma wato rashin samu.
eh,
Amma dai at least zaka ɗan samu wani abu wadda zaka yi amfani da shi domin taimakawa kanka.
Gaskiya zan ce na samu, sorry, ƙara maimaita tambaya.
Abubuwan alkhairi da kika samu.
Eh, okay. Ah, ba zan iya faɗa ba saboda suna da yawa. Akwai lokacin da na fara business ɗin, zan ce a shekara in samu riba 5,000 kawai. To kuma ban samu. But yanzu har wani zubin aka siya abu sai in tuna baya sai in ce oh, ni ne yanzu har zan samu riban nan daga wannan kayan da na siyar. So kuma already ina samu, zan iya ma kaina. 'Yan gida ma dan an ga kira na a gida har babana zai ce tsoro ma yake iya ɗauka saboda ya san kuɗi ne zan tambaye shi. Amma yanzu fa yan gani in ma ban kira shi ba zai kira ni ya ce a'a, kwana biyu baki kira ni ba. Ai kin ga na ɗan taimaka ma kaina sosai.
Taimakawa kanki.
To
Ƙwarai da gaske, kamar yadda yawanci ake faɗa, bani bani ɗin nan ko fa tsakanin ɗa da uwa ne ko kuma a ce uba da ɗansa ana samun matsalan nan.
sosai.
Iyaye su ma ba su son bani bani.
Wallahi.
Ba da za su yi ne kawai da ke shi ko kuma da kai shi ne kawai za su dinga baka, amma kuma me ya kamata ka yi ma a wani lokaci ka dinga kawar da kai ka kuma nemi abin da za ka yi dinga taimaka maka kana taimaka musu.
Wallahi. Ehen. Ka taimaka musu kai ma ka ba su.
Tabbas, kuma ko ma iyaye ba sa so su dinga tambayan 'ya'yansu.
Amma kuma su ma abun alfahari ne, ko kuma a ce abun farin ciki ne a gare su a ce yau fa ko makankantan ki ko kuma ƙarami a ce to umma gashi ko kuma abba gashi, gashi na yi kaza ne na samu wannan kuɗin, gashi ki ɗan riƙe ki ɗan sayi wani abu, su ma su ji daɗin haka.
Eh, sosai ma.
Wanda yawancin mu muna ce a'a to ai yanzu na ɗauka abu na bawa mahaifina zai ce ina na samu, idan har kin san cewa baki same shi ta hanyar da bai dace ba.
Kuma sun san ta inda kike samu in.
Tabbas babu matsala idan kika ba su abin alfahari ne a wajensu a ce to ƴata fa ko ɗana yau ya tashi ya nema na kan shi.
Eh, eh,
To me za ki iya ce mana game da wato matasan mu waɗanda suke zaman banza? Me za ki iya ce illar wato zaman banza ba a neman sana'a?
gaskiya. Yanzu dai kowa ya san yadda gari ƙasan nan yake, sai ka tashi ka nema na kanka. Because in baka tashi ka nema za ka wulaƙanta. Ido zai gani.
Mm.
Kala, sai kuma sai za kuma iya zuwa biki a ba wa kowa abinci ake baka saboda baka da shi ba.
Ƙwarai da gaske.
To amma yanzu in kana da shi za ka iya ma kanka, za ka taimaka ma kanka, ka taimaka ma iyayenka, ka taimaka ma 'yan uwanka, abokananka in suna buƙatan kuɗi za su iya zuwa su taimake ka.
Mm.
Ba ma zancen kuɗi ba, in kana da abun ma ko baka da kuɗi amma kana da abun, kamar yanzu a ce kuna biki, za ka ba da gudunmawa atamfa. In kina da atamfan ko kina da turaren wuta, yanzu sai dai ki zuba a roba ki kai ma amarya.
Mm.
Kin ga kin yi abu.
Tabbas. Tabbas kin yi abu abin kirki wadda kuma in an ganki ba za ki son ganin ki ba.
Eh, a,
Ki san idan ba kya bayarwa yau in kika zo aka ganki gobe kika zo za a gaji da ke.
eh, a
Yau idan kika zo babu komai gobe ki ɗan riƙo wani abu.
ba za a ce kin zo cin abincin banza a biki ba, a ce dai.
Tabbas.
Kuma illar rashin sana'a ga matasa shine yake kawo su depression da shaye-shaye. Kaga in ka zauna a gida ba ka neman kuɗi, kana zaune a gida, kowa ya kwaso takaici ne zai zo za a zo a zuba maka ne because 24 hours kana zama a gida.
Mm.
Ta wurin ne tunani zai fara, za ka fara tunani, a me yasa ake min kaza ne, me yasa ne kaza yake faruwa a haka.
Tabbas. Ko ba a sona ne.
Ehen, za ka gani to ka fara tunani kenan, ta wurin za ka yi developing depression. Sai kuma wasu kuma suna gani kamar hanyar fita daga depression ɗin ko hanyar fita daga ɓacin rai, za ka gan sun fara shaye-shaye.
Mm.
Za su fara shan abubuwan da zai sa okay an sha za a manta da problems. Wai ba shi ba ne mafita daga wannan matsalan ba. In kun tashi kun nema sana'anku, kuna da shi, it will keep you busy sef. Za ka ga aha, akwai abin yi, you no be staying at a, ba za ka ringa zama a wuri eh a to ba za ka iya zama a wuri ɗaya ba a ce kana zaune kullum ba abin yi ba.
Sosai. Zaman banza ba ma in ce zaman banza.
In kana da delivery ka kai, in kana da order ka je kasuwa ka siyo.
Tabbas.
A to.
To a daidai wannan lokacin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci.
Oh, okay to.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani a daidai wannan lokacin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, kuma muna cikin shirin namu na zauren matasa. Idan har muka dawo za mu dawo daga inda muka tsaya, a dakace mu. Barkan mu da dawowa masu kallon mu, har yanzu muna cikin shirin namu na zauren matasa tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin Firdaus Musa Dantso da kuma bako mu ta yau wato Amira Ibrahim wadda aka fi sani da Amis Luxuries. Barka dai da kasancewa tare da mu.
Na gode.
To a kasancewanki wato mai sana'a kuma matashiya, za mu kuma ga ɓangaren damfara da ake yi a shafukan yanar gizo. Kamar da kika sani, damfara ya kasance ɗaya daga cikin abin da ya addabe mutane masu dimbin yawa a shafukan yanar gizo, kuma haka zalika ya kashe wato sana'o'i daban-daban, musamman ma na matasa waɗanda ba su san komai ba da kuma waɗanda suka fara ba da wato jimawa ba, an damfare su har ya kasance sun rasa wato sana'ar nasu. To me za ki iya ce game da wannan wato damfaran da ake yi na wato a yanar gizo da kuma yadda ake satan basira, mutum sai ya sata hoton wani ya maka a fejin shi bayan ba nashi hoton ba ne, da kuma damfara da ake yi tsakanin masu siyarwa da masu siya?
Okay, damfara ne abin da yake faruwa tsakanin masu siyarwa da masu siya. Kuma satan basiran nan abin ya yi yawa yanzu a zamanin nan. To, ni abin da zan faɗa dai, in ka san za ka siya kaya,
Mm.
farko ka tabbatar page ɗin, in dai a Instagram ne, ka tabbatar page ɗin original ne, na mai kayan ne.
Mm.
Because wasu suna zuwa su siya kaya, su buɗe page a Instagram, za ki gani an buɗe page ɗin da sunan business ɗin mutum, amma ba mutumin ba ne yake siyarwa ba.
Mm. Tabbas.
To, in ka tabbatar, sai in kuma ka gama tabbatarwa, sai ka duba comment ɗinsu da like nasu. Kamar ni in zan siya abin da nake duba, in na duba comment ɗin, wasu za ka gan yes ana wasu ana criticizing, wasu ana kuma faɗa abu alheri. Wasu kuma amma in ka duba ka ga Maybe suna da followers amma ba likes.
Mm.
To gaskiya ban ba da shawara mutum ya siya abu daga irin wannan mutum. Ce in kai kana siyar da kaya, akwai abubuwa da yawa da zaka iya bi saboda kar wani ya yi amfani da sunan business naka ya damfari wani, because akwai cases ɗin da yawa yanzu.
Mm. Sosai.
To ni kamar ni yanzu, once in a while ina zama in je Instagram in duba mai irin sunana.
Mm.
In na je in zan yi typing sunana in gani, zan gani in akwai mai irin sunana. In na gani zan je in duba. Ko a ce irin spelling ɗin, maybe wurin da akwai S a nawa ba S, amma Amis Luxuries ɗin ne, sai in je in duba in gani mene mutumin nan yake siyarwa.
Mm.
In na ga abu iri ɗaya ne da nawa, ni zan iya shiga DM ɗin mutumin in tambaye sa mene yake siyarwa.
Mm.
In kamar zan siya, in ga yadda zai yi ɗin nan, sai in ce ah, mun yi ankon business name da kai fa.
Mm. Mm.
Ta wurin wasu ma za ka ga in sun gan haka ne, to ba za su ma ƙara responding to.
Mm. In dai har damfara ne.
To sai kai ka je page naka ka yi posting, ka yi screenshotting page nasu, sai ka yi posting ka sa a page naka, ga wannan na irin wannan yana da irin sunan business page ɗina, be careful. In za ka siya abu a wurin kai, ku lura sosai.
Mm. Ku lura sosai.
Sai kuma na 'yan WhatsApp, gaskiya akwai wanda ma na san su a WhatsApp amma ba mu taɓa haɗuwa ba, kuma muna business sosai da su.
Mm.
But irin abubuwan nan sai kamar za ka fara siya abu da farko, kar ka siya da yawa.
Mm. Tabbas.
Saboda kamar ka yanzu kamar business, duk business sai ka yi taking risk. So haka yake.
Haka ne.
To amma in za ka siya abu kar ka fara, ni dai ban fara siyarwa, ban fara yau a ce mai kuɗi mai da yawan nan daga wurin distributor, saboda ba wai wani na san ka ba. Amma akwai sometimes kuma ina da ƴan uwa, in ina da ƴan uwa a garin da mutumin yake, zan iya cewa ga ƴar uwana nan ta je shagonka, zan ba ta orders ɗin
Mm. Mm.
sai ita ta siya. Ko in kuma a cikin group ne na WhatsApp, irin business groups ɗin nan yanzu da ake muka haɗu, zan iya je cikin group ɗin in duba contact ɗin mutanen da suke ciki, zan fara tambaya, kun siya abu daga wurin irin wannan mutumin? Kun siya abu daga wasu?
Mm.
Za ku gan akwai wanda na shiga kusan mutane 10 da na tambaya sun ce ba su taɓa siya abu a wurin mutum, su ma sun gan kansu ne a cikin group.
Mm.
To in na gan dai na gan feedback mai kyau daga wurin groups ɗin, contact ɗin groups ɗin, to zan sa okay, to wannan mutumin yana da gaskiya.
Mm.
Zan fara siya a hankali a hankali har in gani to eh, mutumin yana da gaskiya ba, bari mu shiga ba.
Mm. To kamar yadda kika sani, babu sana'an da za a ce mutum ɗaya ne ke yi.
Eh,
Kowane sana'a idan ka taɓa yanzu a wannan zamanin akwai mai yin shi.
gaskiya.
Kafin a samu sana'an da ba mai yin shi da ƙyar sai an sha wuya. To kasancewan kina cikin wannan sana'o'in daban-daban, kuma haka zalika akwai wanda suke cikin wato wannan sana'a, me za ki ce ya bambanta naki sana'an da sauran masu irin sana'an?
To akwai abubuwa da yawa da ya bambanta. Kamar yanzu in zan yi posting reviews a page ina, za ki gani ana ce quality, your quality is good, your quality is good, a bayanki masu kyau ne. In je kuma turaren wuta ne za a ai na sa ma jiya ban sa ba, har yanzu ɗaki na yana ƙamshi. Zan tabbatar da cewa abuna mai kyau ne because ni abin da zan sa in gan ya min kyau ne shine zan siyar ma wasu.
Mm.
Akwai wasu abubuwa ma za ka ga yana trending, maybe akwai wasu abaya da ya zo, amma ni ba zan ma siyar ba because na san in wani ya siya ba zai ji daɗi ya dawo ba.
Mm.
Ba zan ma fara posting ba.
Tabbas.
So ai ina ƙoƙarta in making sure
Kina tabbatar da cewa.
yauwa ina tabbatar da cewa quality abuna mai kyau ne. Akwai lokuta da yawa da in an kawo mun abu, zan duba qualities ɗin. Zan duba akwai rope ne in abaya ne. Zan duba in akwai veil, akwai gyalen shi ne, in babu to zan miyar.
Mm.
Ko in za a tura to shikenan. In kuma ya an dai turaren wuta ne, wasu abubuwa, wasu lokutan za a kawo mun su abubuwan da nike turaren wutan da shi.
Mm.
In na duba turaren nan bai da ƙamshi, ruwan madaran turaren nan bai da ƙamshi ba fa, ko na duba expiring date ɗin shi ya kusan expire, to ban amfani da shi ba.
Mm.
Zan kira supplier na ko in koma kasuwa in mayar da shi. So in na yi abin za ka gan yes, abin ya fitar da kyau. Mutane suna jin daɗin shi.
Kin fita na daban.
Na fita daban. Mutane suna jin daɗin shi har su siya su ƙara dawowa, su ƙara kawo min customer, su yi referrals da yawa da yawa.
To dangane da wato martanin mutane game da abubuwan me kike ganin cewa ya kamata ki ƙara bunƙasa shi a sana'an naki?
Dama yanzu ina attending classes ma, because akwai wanda ina yi a internet, akwai wanda kuma ina yin shi physically.
Mm.
To so ina the classes is all about yadda zaki calculating ki gan kin ƙara samun ribas, yadda zaki communicating da su customers da naki, yadda zaki ba da ki yi differentiating abubuwanki da sauran competitors naki.
Mm. Mm. To wani matsala ne kike yawan samu da kwastomominki? Kuma da wani hanya ne ke bi domin wato guje wannan wato matsalolin?
To, kin san an ce duniya ba ka iya wa mutum ne ko zan ce duk yadda ka yi akwai wanda zai complain.
Mm. Tabbas mutum bai ci tara ne bai cika goma ba.
Kasuwa. So sometimes za ka gani, especially a kasuwan abaya, za ki gani akwai abayan Dubai, akwai na Egypt, akwai na Kano ma.
Mm. Tabbas.
To wasu za yanzu in na yi posting abaya na sa price ina a kai, sai wasu ce ai na gani wancan ta yi posting 10,000 ne.
Mm.
The same design ne, the same material, sorry, the same design ne amma different materials.
Mm.
The same za su yi the same design ne, the same colors ne, amma ya aka yi naki ya fi tsada?
Mm.
Zan ce musu kin gan wannan abayar na in dai na Dubai kenan zan ce na Dubai ne. In dai na Egypt ne zan ce na Egypt ne. Kin ga ni in na kawo abu in kika siya za ki ji daɗin shi. Wasu ma nakan ce musu su zo gidanmu su gani. Zan iya ba su samples ɗin nawa, in kuma ina da shi a ƙasa zan iya cewa to ku gani.
Mm.
Ko wasu kuma in na je zan iya ce to ku je ku siya a wurin wancan.
Mm.
In kuka je in kuka siya sai in nuna muku quality nawa da na mutumin. Wasu da dama suna yin haka.
Tabbas.
Sai su in sun je sun siya wasu za ki ah sun dawo fa. Ai na siya wurin guga ya ƙone.
Ko kuma wato abin da aka yi kwalliya da shi duk sun zuzzube.
Duk sun zuzzube. Sai zan ce to ai quality ɗin shi ne. Kuma za ki iya gani kaya ma the same everything the same ne, amma in ka taɓa ka san dai ba iri akwai bambanci a ciki.
Mm. Akwai bambanci.
To ina samun matsala sosai da wannan. Wasu ma daga masu business ɗin still ne. Su ma suna abaya, ni ma ina siyar da abaya, ko ina turaren wuta su ma suna siyar da turaren wuta, amma sai su zo su ce min nawa ne nike siyarwa. Za su zo a maimakon customers kenan, za su zo kaman customers.
Mm. Sun zo bincike kenan.
Za su ce ina siyarwa, nawa ne nike siyarwa? Sai in gaya musu. In suna siyarwa a ce maybe 1,000 ne da, ni kuma na ce 2,000, sai ki gan suna siyarwa 2,000.
Mm. Mm.
Amma difference ɗin quantity nasu da quality nasu daban ne da nawa.
Daban yake da naki, ingancin shi daban.
Yeah, ingancin shi daban ne yake da nawa. So zan ce to ya za a yi da wannan abu? In dai customer ne zan musu bayani, wasu za ka gan sun gamsu da bayanin, wasu kuma za su gan ba su gamsu da bayanin ba.
Mm. To kasancewan cikin shekaru aru-aru ko kuma cikin shekara da shekaru kina wannan sana'a naki, wani matsala ne kika taɓa wato samu da kwastomanki wanda hakan ya zama miki darasi?
To akwai lokacin da na wata za ta yi aure,
Mm.
sai ta ce min in haɗa mata turaren wuta da yawa. Muka yi calculating muka yadda, ta ce min amma ni na san zancen aure ai ba kuɗi yanzu in yi mata, bayan auren za ta bani, bayan auren da wata ɗaya muka yi da ita za ta bani kuɗin.
Mm. Mm.
Har muka yi calculating har da su har show glass ɗin da za a jera da su kwalba duka min calculating ɗinsu.
Mm. Kwalabe.
Na ce okay to. Na zo na yi turaren wutan nan, na yi humra, na zo na siya, na je already an fara yin show glass ɗin. Already everything was ready sef. Sai gashi ta ce min wai ai ta samu inda za a mata ya fi nawa, ya fi nawa arha.
Arha.
So ba za ta siya ba kuma. Already kuma na riga na yi kayan.
Mm.
Na ce mata ta ya za ta min haka? Ta ce ina ai ta riga ta samu wanda ya fi nawa arha. Don haka ita ba za ta siya ba.
Mm.
Muka yi, muka yi, muka yi. To ai dole ba zan ce mata har na zo ma na kai ƙaranta gidansu. 'Yan gidan ma suka ce to ai ta riga ta samu, su ana neman sauƙi ne kaza kaza. Na ce to.
Amma kuma ba daɗi ai.
To ba daɗi ba, ba yanda zan yi ba. Haka dai na yi, na yi, na yi har daga baya ba in 'yan uwan sun zo sai in ɗeba in ba su kyauta because kayan yana da yawa kuma dai ban san ya zan yi da su ba. Wasu har wasu daga baya dai na zo kamar an yi wani fair ne haka.
Sai na zo na kwashe. But kin san turaren amarya is special.
Sosai.
Is special, zaki yi su ne da izzanki da abu mai kyau irin da yes.
Masu inganci wanda ta ji daɗin shi.
To amma haka ni na siyar, kuɗi na bai fito ba balle riba ba, at least dai na siyar da su. To gaskiya ta wurin ne ba zan ƙara ba in kana son abu.
Ya koya miki darasi kenan.
Ya koya min darasi sosai. Sai ba zan ƙara a ce in kana son abu in zo in yi da kuɗi na ba, baka ma bani advance ba. Yanzu mutum na son abu, at least sai ka biya 50% a kuɗin.
Tabbas.
Kuɗin da zaka zan Of balance ɗin kenan.
biya gabaki ɗaya.
Yawa, at least sai ka biya 50%, kuma sai ka bani assurance in na yi abin nan zaka siya.
Tabbas. To a daidai wani lokaci za mu kuma je hutu, idan har muka dawo za mu daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna cikin shirin namu na Zauren Matasa tare da ni mai gabatar muku da wannan shirin, Firdausu Musa Ɗantso, da kuma baƙuwata ta yau, wato Amira Ibrahim. A daidai wani lokacin za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, a dakace mu.
Mujallar Tozali na farin cikin sanar muku da ƙayataccen shirin Tozali Henna Ball and People's Award Night kashi na 7 na shekarar 2022. Domin ɗaukan nauyi ko haɗin gwiwa ko kuma neman tallata hajar ku, za ku iya neman mu a ofishinmu gida mai lamba 20 da ke kan titin Jimmy Carter Street a Sokoro, ko ku kira mu ta lambar wayarmu kamar haka: 08166320145 ko kuma 09049241010. Za ku iya tura mana saƙo kan adireshinmu na imel a tozalimagazine@gmail.com.
To masu kallon, barkamu da dawowa. Muna nan a cikin shirin namu na Zauren Matasa tare da mai gabatar muku da wannan shirin, Firdausu Musa Ɗantso, da kuma baƙuwata ta yau, wato Amira. Barka dai. Kamar akalla shekaru nawa kika yi kina wannan sana'an naki?
2016. So yanzu dai ina cikin shekarar zuwa
6 zuwa 7 kenan.
Aha, ina cikin shekarar 6 zuwa 7 kenan ina ga.
To kasancewar kin ɗan jima a wannan sana'a, ya kike, wato menene burin ki game da wannan sana'a? Ya kike so ki ga wannan sana'an naki nan da shekaru kusan wato 5 ko 10 masu zuwa?
To ai in kin ji sunan business ɗin ma, Luxuries, ina so in gan shi irin ya yi yawa, kamar ya zama empire. Da duk wani state ka je akwai Amis Luxury a nan, akwai Amis Luxury a can. Ina so in gan business ina ya bunƙasa sosai. Kuma abin da yasa nake sa ƙwarin gwiwa kenan in gani yes, duk still da akwai su challenges, but still ina sa ƙwarin gwiwa in gani aha, akwai na kai wannan certain
matsayin kenan.
Na kai wasu matsayi da nake so. Kuma nan gaba ina so in gani na ci gaba sosai gaskiya. An samu abin da ake so. Akwai inda in a ce ina so nan gaba a ce in ka ga mutum a hanya ma aka tambaye ka, ina so in siya abaya ko ina so in siya turaren wuta ko ina so in siya zani, za a ce ah, ga Amis Ga location ɗin su nan, ga number ga call center ɗin nan, ki kira ki
Ga Amis Luxury ki je. Suna da shaguna nan, suna da shaguna nan.
Za ki iya samun su ko a Instagram ne kika je, za ki iya tambayan su ta page ɗin su.
Masha Allah, muna miki fatan alkhairi, kuma muna fatan a ce kin fi inda kike a yanzu. Kuma muna so a ce da zarar an ce Amis Luxury, mu za mu tashi tsayin daga mu ce mu fa mun santa, da mu aka fafata. To a wannan sana'ar naki, kina sha'awan a ce nan gaba kin wato kasance da mutane a ƙarƙashin ki?
Eh, insha Allah.
To.
Because kin san dai duk abin da kike yi, as far as kasuwan yana growing, kamar kuna bunƙasa kenan, dole wasu za su fara shipping saboda za ki samu hidimomi da yawa da kike yin shi. Ba za ki ce kin dedicating, kin sa ƙwarin gwiwanki a wuri ɗayan da yake kamar yadda yake da ba.
Ƙwarai da gaske.
To dole ne sai kin samu wasu a ƙasanki da za su zo su, maybe ma yawanci sai dai ke ki ringa ba da order ko ki ringa zuwa kina kawo su. Ba wai ana tura miki ba, by then ke ne kike zuwa ki siya da kanki.
Ke ce shugaban kanki.
To yauwa.
Baya ga wannan sana'o'in da kika bayyana mana a farkon wannan shirin namu kina yi, wanda kika lissafi wasu sana'o'i da kike yi, kina wato wani aiki?
Eh, Wani aiki da nake yi.
To ya kike daidaita lokutan wato aikinki da kuma lokutan yin sana'an naki?
To yanzu dai aikin da nake yi bai wani cin lokaci na, akwai time da kamar na je yanzu na dawo. So ina da sauran lokacin da zan yi, in zan yi placing order ne, in dai zan je in yi receiving ne, in dai aka yi payment bai je ba ne, zan iya zuwa bank in complaining. To a aikina yana bani lokaci da zan iya yin abubuwan sauran abubuwan da ya kamata in yi.
Lokaci. To tambayar da ko kuma ce magana mu na ƙarshe kafin mu wato baki dama ki zaɓi waƙan da kike so, za mu so ki bawa wato matasan mu shawara game da mahimmancin yin sana'a, musamman ma ga matasa mata.
Gaskiya ya kamata a ce kowa ta fito, kowace na mace ko kowane matasa su fito yanzu su nema na kansu. Because duniya yanzu ba yanda yake kamar a zamanin iyayenmu yake yi yanzu ba.
Tabbas.
Komai yana ƙaruwa ne, kuma in kana tambayan kullum za su zo su gaji da kai. So ya kamata a ce kowa ya sa gwiwa, in baka iya ba ka koya. Kuma akwai inda akwai centers da yawa da na gani ana koya wa mata yanzu abu a free, bai wuce ka siya, aha, sana'o'i daban-daban a kyauta.
Sana'o'i daban-daban.
Za ka gani bai wuce ka siya form 500 ba, shikenan za ki koya abubuwa daban-daban, kuma zai taimake ki, zai taimake ki, ya taimake 'yan uwanki, ya taimake iyalinki na gaba ma in kika yi aure kenan. Kuma yanzu kin ga in kika yi aure za ki iya supporting mijinki. In ya kawo ki kawo. Dan yanzu ni na ga maza yanzu ma ba su son na macen da za ta zo ta zauna ta ringa cin nasu ne, ita ba ta ɗan kawo nata ko ɗan kaɗan.
Tabbas. To mun gode, da fatan kuma idan har muka sake gayyatan ki da ki zo mana shirin namu.
Insha Allahu zan zo.
Mun gode, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin.
To na gode sosai.
To masu kallon mu, a duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na zauren matasa. Tare ne mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa ɗan Tsoho. A madadin ni mai gabatar muku da wannan shirin da kuma baƙwata ta wato Amira Ibrahim da kuma abokan aiki na wanda suka taimaka domin ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku, da ma kuma mai ɗaukar nawan wannan shirin, muna cewa musu masu kallon mu a huta lafiya, sai mu sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.